أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa waɗanda suke fama da matsala ta rikicewar ciki ko ciwon ciki ko kuma kumburin ciki, wannan fa'idar tasu ce, insha Allahu a jarabta ta cikin kwana 3, bijahi Rasulullahi za a rabu da wannan matsala baki ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba, abubuwan da za a nema abubuwa ne guda biyu. Abu na farko shine za a samo garin girfa, cinnamon kenan, sannan za a samo zuma mai kyau. Yanda za a haɗa shine za a ɗebi zuma mai kyau babban cokali guda biyu, sannan a ɗebi garin girfa cikin ƙaramin cokali guda ɗaya, teaspoon kenan, sai a haɗa da wannan zuma a gauraya sosai, sannan a shanye idan an ci abinci da safe, sannan da daddare ma a haɗa kamar haka a shanye. A yi kwana 3 insha Allahu, in dai ciwon ciki ne ko kumburin ciki ko rikicewar ciki, aka yi amfani da wannan cikin kwana 3 za a samu waraka da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya, ba mu zama lafiya. Sannan yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shirye ma wannan channel mai albarka, ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya dubawa domin shiga wannan group namu mai albarka. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.